To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi zanga-zanga yau a Abuja ta neman shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana makomarsa game da jagorancin ƙasar. Gobe ake shirin gudanar da babban zaɓe a ƙasar Kenya. To ko a wannan karan za a yi zaɓen lami lahiya? Yawan matan da ke haihuwa ta hanyar tiyata ya ƙaru matuƙa a duniya. Za mu je Turkiya, wadda ita ce ƙasa ta farko a duniyar wajen yin irin wannan tiyatar. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin al'umma sun yi zanga-zanga yau a Abuja. Suna kira ga shugaba Muhammadu Buhari da ya koma aiki ko kuma ya sauka daga mulkin. A cewa masu zanga-zangar, sun yi hakan ne ganin cewa shugaba Buharin ya shahe kwanaki 92 yana jinya a nan London, kuma har yanzu babu wani bayani kan yanayin rashin lahiyarsa ko kuma lokacin da zai koma bakin aiki. Kade Haruna Shehu Mararraba Jos ɗauke da ƙarin bayani.
To tunda sanyin safiyar yau ne dai wato 'yan Najeriya waɗanda suka kira kansu masu kishin ƙasa ƙarƙashin jagorancin mawaƙin nan Charlie Boy suka yi tattaki zuwa dandalin Unity Fountain a babban birnin tarayya na Najeriya kenan Abuja, domin yin zanga-zanga da kuma yin kira ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da ya koma gida Najeriya ya ci gaba da gudanar da aikin shi na shugabancin ƙasar, ko kuma ya yi murabus idan wato ba zai iya ba saboda rashin lafiya. To tun a watan wato 7 ga watan Mayu ne dai shugaban Najeriya ya taho nan London, wato yau kwanaki 92 kenan inda yake jinya, wato bayan ya sake dawowa nan London kenan. Sai dai kuma bisa dukkan alamu wannan kiran da su waɗannan mutane ko kuma 'yan Najeriya masu wannan zanga-zanga suke yi ba lalle ba ne haƙasu ta cimma ruwa, saboda su makarrabe ko kuma waɗanda suke kusa da shugaban Najeriya ɗin suna nuna cewa lallai babu abin da ya tsaya a ƙasar, wato ana ci gaba da gudanar da mulki, saboda kafin ya taho nan London ya damƙa ragamar shugabancin ƙasar ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda yake a makaddashin shugaban ƙasa yanzu, kuma babu wata doka da aka saba.
Tsarin mulki abin da ya ce idan
Tsarin mulki abin da ya ce idan har akwai buƙatar ya ɗaga daga kujerarsa ya hutu irin wanda ya ɗauka, to ya miƙa mulki ga mataimakinsa har Allah ya dawo da shi, kuma haka aka yi, babu wata doka da aka saba.
Babu wani doka ko tsarin mulki da aka saba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rashin lahiyar shugaba Muhammadu Buhari da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gobe idan Allah ya kai mu ake gudanar da babban zaɓe a Kenya. Da yawa na hasashen cewa za a kwakwata sosai tsakanin shugaban ƙasar mai ci Uhuru Kenyatta da madugun 'yan adawa Raila Odinga. A zaɓen 2007 an yi kashe-kashe sosai, musamman a Uasin Gishu a yammacin Kenyar. To amma a wannan karan mazauna can sun sha alwashin ganin hakan bata sake faruwa ba. Ga rahoton Abdullahi Bello.
Wani yunkurin neman zaman lafiya daga mazauna Eldoret waɗanda suka shaidi tashin hankali mafi muni a Kenya shekaru 10 da suka wuce. Ga mutane da yawa har yanzu abun yana zukatansu, to amma sun ƙuduri hana maimaita wani mummunan tashin hankalin.
Tashin hankalin da ya tashi a shekarar 2007 ya soma ne a wannan yanki. To amma a yanzu muna cewa don Allah ku duba, muna neman zaman lafiya ne. Don haka ne ma ƙungiyar neman zaman lafiya ta Uasin Gishu ke zagayawa a cikin unguwa tana faɗakarwa.
To amma ɗan kasuwar yankin John Mugait ya ce yanayin zai ci gaba da zama na lumana.
Idan har akwai matsala, ba za mu yi wata sana'a ba, don haka ina sa ran zaman lafiya. Ina jin mutane na magana ainun game da tashin hankali, to amma ba na tsoro. Ba don haka ba, da na rufe harkar kasuwanci na tuni. Ba ni da wata matsala da duk wani wanda aka zaɓa.
Yaƙin neman zaɓe ya tayar da zaman zulumi na siyasa da ƙabilanci, don haka shugabannin addini a nan na ta yaɗa saƙon zaman lafiya.
Ina son jaddada cewar tashin hankali aiki ne na shaiɗan, akwai kuma 'yan siyasar da suka yanke shawarar yi wa shaiɗan aiki. A lokacin yaƙin neman zaɓensu sun yi ta yaɗa ƙiyayya da muguwar manufa. Don haka ina neman ku da ku je ku kada ƙuri'a, ku tafi gida cikin lumana.
To amma yayin da ake ganin zaɓen zai kasance na kurkusa, ƙasar ta ci gaba da zama cikin wani hali na addu'a.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Dakarun tsaro a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun hallaka mutane akalla 14 Mambobin ƙungiyar 'yan awari ta Bundu dia Congo a birnin Kinshasa da kuma a Matadi a kudu maso yammacin ƙasar. Faɗan ya biyo bayan harin da aka kai a babban gidan kurkukun Kinshasa. Tun lokacin da shugaba Joseph Kabila ya ƙi sauka daga mulki ake ta samun fursunonin da ke tserewa. Kakakin Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta ce ƙuri'ar da za a kaɗa ta a gobe kan batun yankewa shugaba Jacob Zuma ƙauna za a kaɗa ne a asirce. In ji Baleka Mbete, ta yanke shawarar ce don tabbatar da an sami sahihin sakamako. 'Yan adawa ne suka nemi a kaɗa ƙuri'a a asirce bayan da shugaba Zuma ya kori ministan kuɗin ƙasar a farkon wannan shekarar. Ƙungiyoyin agaji sun ce tashin hankalin da ke ƙaruwa a arewacin Mali yana janyo cikas wajen isar da kayayyakin abinci da magunguna ga miliyoyin jama'a. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, a wannan shekarar an sami cikas a lokuta 70 yayin da aka kai hari kan ma'aikatan agaji da kuma yi musu sata. Kusan mutane miliyan 4 ne ke buƙatar taimako, in ji majalisar. A duniya, yawan tiyata haihuwa ya ƙaru sosai duk da cewa a lokuta da dama ana yin tiyata ce ba saboda dalilan lafiya ba. Fiye da rabin jariran da ake haihuwa a Turkiyya ana haihuwarsu ne ta hanyar tiyata. Hasali ma Turkiyya ce kan gaba wajen yin tiyata haihuwa a duniya. Ga Sa'adiya Umar Tahir da ƙarin bayani.
A wurin Boju, wata uwa mai 'ya ɗaya, haihuwa ba aba ce mai sauƙi ba. A makonnin ƙarshe na juna biyunta, an shaida mata tana fuskantar babbar matsala, kuma dole a yi mata aikin tiyatar haihuwa.
Matan da suka haihu da kansu kan yi bayanin yadda suka rungume jariransu nan da nan, da yadda suka shaƙu da su, da yadda suka yi zumuɗin haihuwar 'ya'yansu. Na fuskanci matsananciyar damuwa bayan haihuwa. Shin ni muguwar uwa ce da ba zan iya kula da kaina ba? Don haka ne aka yi min aikin tiyatar haihuwa?
Turkiyya ta kasance a kan gaba a ƙasashen ƙungiyar haɗin kan tattalin arziki da ci gaba ta OECD a yawan yin aikin tiyatar haihuwa. Jariran da iyayensu ke haihuwa da kansu ba su kai rabin yawan dukkanin yaran da ake haihuwa a ƙasar ba. Hakan na faruwa ne duk kuwa da bullo da wata doka shekaru 5 da suka wuce, wacce ta mayar da aikin tiyatar haihuwar bisa ra'in kai a matsayin wani abin laifi. Likitoci sun ce akwai dalilai da yawa na samun ƙarin yawan waɗanda ake wa tiyatar haihuwar, to amma sun yi watsi da cewar kuɗi ne dalilin.
We don't earn more when we do C-section.
Babu wani ƙarin kuɗin da muke samu idan mun yi tiyatar haihuwa a matsayinmu na likitoci. Amma asibitoci? Eh, wataƙila babu shakka, amma ba sa tilastawa likitoci su yi. Idan mai juna biyu ta ce, "Ina matuƙar tsoron haihuwa da kaina, ya zan yi a matsayina na likita?"
Akan ɗora alhakin ƙaruwar shekarun mata masu haihuwar fari da kuma yawaitar haihuwa sakamakon dashen ƙwai akan abin da ke sa mata na gujewa yin haihuwa da kansu.
To a fagen wasanni kuma, ƙasashen Afirka sun shiga gasar wasannin motsa jiki na duniya da ƙahon dama. A kwana na huɗu na gasar da ake yi a nan London, Amurka ce kan gaba wajen yawan lambobi. To amma ƙasashe uku masu biye mata din na Afirka ne, wato Ethiopia da Kenya da Afirka ta Kudu, kuma kowacensu ta samu zinariya ɗaya. Mahaifin Justin Gatlin, wato ɗan wasan da ya lashe tseren mita 100 a gasar wasannin motsa jikin na London, ya ce sowar da aka yi wa ɗan nasa rashin mutunci ne ga wasannin. So biyu ana yi wa Gatlin ɗin sowa bayan ya doke Usain Bolt a tseren. Sau biyu kuma ana dakatar da shi saboda ya sha ƙwayoyin ƙara kuzari. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa Afirka Ahmad ya ce har yanzu Kamaru bata iya shawo kan jami'ai ba akan cewa za ta iya karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar a 2019. A ƙarshen watan nan wasu jami'an hukumar za su ziyarci ƙasar ta Kamaru don ganin ko za ta iya marabtar tawagogin wasannin su 24. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.